Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yau Litinin 24 ga watan 1 shekara ta 2022. Mai kallo zai iya tuna shekarun baya, shekara ta 2014, a watan Julai 23 ga wata, bom ya kusa tashi da shugaba Muhammadu Buhari a wannan lokacin, wanda cikin hukuncin Ubangiji Allah bai ba su nasarar kashe shi ba, wanda da sanadiyar haka mutane da yawa suka rasa rayukansu, wanda daga bisani aka samu wani jajirtaccen matashi, shine Malam Umar Small Fire, ya ɗauke shi a motar shi ta kabo kabo ƙirar Golf ya kai shi gida. Hausawa na cewa waƙa bakin mai ita tafi daɗi. Yanzu za ku ji abin da ya faru a wannan lokaci daga bakin Malam Umar Small Fire. Malam Umar, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da farko ina mika godiya na ga Allah subhanahu wataala wanda ya kare mu, ya kare shi gaba ɗaya daga faruwar wannan abin. Sannan kuma ainihin abin da ya faru shine ni direban mota ne na kabu kabu Zaria zuwa Kaduna, na taxi haka Golf. To yayin da na taso daga Zaria daidai misalin ƙarfe 3 saura, na zo nan bakin Kawo domin sauke fasinja inda ake parking space ɗin da ake sauke fasinja. To daidai wannan lokacin ina tsayuwa, wannan lokacin na ga wannan bom ɗin ya tashi. Lokacin da wannan bom ɗin ya tashi, a kowa ya gurgudu a wajen, ni kuma dai Allah bai kaddara dai na gudu na je ko ina ba, saboda yanayin yadda ƙarfin bom ɗin yake a wajen. To ashe ma daga baya sai na ga ai ga wani mutum kamar Buhari ya fito cikin mota. Sai ga ai lalle ma Buharin ne fa, gashi da fararen kaya ya fito tsakiyar titi inda jakin baban gidan nan yake haka. Sai ga wani maful ya fito, shi ma yana ihu, yana harbi sama, ye pa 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 yana harbi da haka sama. To a wannan lokaci na ce a wayannan mutanen kada ce ba Buhari a kai wa hari. To ka san duk inda ake rayuwa irin wannan na musiba, wani lokacin zaga mutum suna guduwa, wayan zaga suna zuwa. Yayin da wayan suke zuwa wannan wajen suna suke ce a Buhari ne, Buhari ne, Buhari ne aka kai wa hari, Allah ya fi su, ƙarya ne, ƙarya ne. Ka san Buhari mai jama'a ne, masoyi, mutane suna son shi sosai, musamman Kaduna State. To shine sai a wannan lokacin suna ta fitowa, sai na ga cewa to a tunda ne Allah ya tsare, bari dai in kama yan tafiya ta. To yayin da na kick da mota na zan tafi, shine sai wani mafule ma haka da bindiga, wai wai, tsaya kai ga gida, tsaya kai ga gida. Sai na gyara parking, shine sai ya shiga baya, shi maful din ya zauna kusa da shi, ɗaya maful din ya dawo nan gefen hagun shi ya zauna. Sai wani mutum da shadda blue ya buɗe boot ɗina, ya je ɗebo jakunkunan su ya zuba a boot, ya ƙara zuwa ya ɗebo ya zuba a boot, ya shiga boot ya kulle kanshi. Na yi kick za mu tafi, shi odilin da ke gaba haka yana zaune, hannun shi ɗan datse haka da pistol haka, ƙaramin bindiga a hannun shi da wayan wayoyi guda uku, farare biyu, baka ɗaya a hannun shi. Sai na yi kick za mu tafi, sai ce ba wance ya ja mu. Wai ga haka sai na ga ai ga wani shi kuma a tsaye da su da haka a tsaye a jikin shi. Sai na ce mai ai zan iya ja. Sai ya ce eh, na ji za ka iya ja, ba shi dai ja mu. Da wannan irin da kuke ɗaukar mutum biyu nan. Sai na ce to, sai na dawo nan kusa da shi, sai muka zauna. Shi kuma wannan ya shiga mota ya kick, muka kama ya maka tafi. To har mutane ma suna Buhari a Golf, Buhari a Golf, haka muka dai wuce muka tafi. To ba babban abin da ya ɗaga min hankali sosai, wanda akalla sai da na kwana 2 ban iya bacci ba gaskiya ganin haka ɗin. Abubuwan abun ko shine yayin da muka shiga wani layi ana ce shi Raba Road. To akwai wani gidan rediyo KSMC, daidai KSMC muka haɗu da Hilux na motar soja, mota uku suna jiniya za su je wajen. Muka wuce, suka wuce. Su ba san muna tare da mai gida ba, amma mun dai ga sojoji sun wuce, mutum uku, mota uku. To yayin da muka wuce wani junction, cross junction na hanyar Badarawa, nan hanyar inda ake 212 bread, in ka miƙe Malali. To sai muka ɗan miƙe daidai wajen gidan wani ɗan ƙwallo Omakaci. To daidai na sai ga waya an kira shi odilin, "Hello, kuna ina?" Ya ce ai ga mu da mai gida za mu je gida. Sai ce ka gaya min, ya ce magana banza magana fi, ka gaya min gaskiya inda gida ya mutu ne. Ya ga motar soja mota uku suna harbe mutane, suna harbin motocinku, ka ce wai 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 kuna tare da mai gida. Ashe wa'annan sojojin ba sojoji ne na gaskiya ba, sojoji ne na bogi ashe a wannan lokacin. To shine fa hankali na ta sai ce mai ai lafiya lau, wata karamar mota muka shiga. Ce ai shuwa, ya ce ai shuwa sa. Shi ce to irin ba ma dai ya yarda ba ne da ya haka ne. To muka wuce, muka miƙe, muka shiga wani layi, muka bullo can wani layi wai shi Isa Kaita. Shine muka gangaro muka dawo daidai kan Sultan Road. To daidai kan Sultan Road Shi direban ma akwai irin tulluwa da ake haka, to sai giyoyi suka yawa a mota, sai ya kasa canza giya. Har shine sai taka clutch, sai ce na taka clutch, samin giya. Sai na ce one ko two, sai ce mun one, sai na sa mai, sai muka haura. Da muka haura, shi Buharin ashe yana kallo, sai yake cewa, "Haba Lawan, kwantar da hankali, ka tuƙi mai kyau, duk abin da zai faru ya riga ya faru." Sai yake ce mai, "I'm sorry sir, I'm sorry sir." Shi ne muka kama hanya muka tafi. Yayin da muka tafi, shi dai wannan odirin da ke gaba yana ta waya da mutane wanda ba za ka iya sanin ko su waye ba. Muna zuwa sai daga mun shiga wani layi close, in ka je gidan yana kallon ka haka. Sai ga sojoji sun buɗe ƙofar gidan, sai muka shiga. Muna shiga muka ƙara shiga, muka kwana haka. Muna kaɗe kwana haka, sai ga matar Buhari ɗin Aisha, sai ga yarinya ta wata budurwa haka, sai samari guda uku. Sai faɗa take cewa irin an gaya maka mutanen nan suna garin nan tun shekaran jiya, karka tafiyan nan, karka tafiyan nan, sai ka tafi. Yanzu ga shi abin da ya faru, in dai ka tanka ya tanka. Shi dai ya zagayo waje na, ya riƙe hannuna haka, yi mun godiya, ce na gode, na gode, na gode, Allah ƙara zumunci. Da ce amin. Ya yi stare stare je bakin falon shi, sake wajen ce na fa gode fa, na gode, na gode. Na ce na amma da ba damuwa. Sai ya shige. To ni dai ina tsaye dai, kafata tana ta rawa dai haka dai a jikin mota. Sai ga wani ya fito daga inda ba ya shiga, wani mai furfura haka, ya zo wajena, "Malam, a dama a motar ka aka ɗauko shi?" Na ce wallahi a mota na aka ɗauko shi. Sai ce kai wallahi mun auna arziki ba. Ce wallahi an auna arziki, don mutane da yawa sun mutu. Dan tsakani da Allah akwai wata mata katuwa, na ce katuwa, katuwar gaske, wani abu ya raba ta biyu haka, ga ɓangaren hijabin ta nan, ga ɓangaren zanin ta nan, ka ga gangan jikin mutum, ka ga kafaɗa, ka ga cinya, ka ga kayan ciki. Akwai wani kiosk ma a kusa da wajen, wani container kiosk, duk naman mutane ya mammanne saboda pieces da suka yi a wajen na mutane a wajen. Abin da gaskiya babu kyan gani. Wannan abin ya ɗaga ma hankali sosai, ya sa ma sai da na kwana kusan 2 tsakanin da Allah ban iya yin bacci ba. Kuma ya kasance sana'ar da muke yi, in muna tafiya da ya tsoraci ne muke yi. Ina tafiya a karkace, ina kallon wayan da na ɗauko a bayan mota, saboda halin rayuwar yanzu, musamman ƙasar namu yadda ya kasance a ciki dai haka. To shine dai ina tsaya jikin motar, sai ga wannan ya dawo siya mai gida, to ko dai zaka tafi ne? Sai ce gaskiya zan tafi. Sai zai ce mutu, sai ya haka, sai ya ciro wallet ɗin, sai ya ƙirga yan ɗari biyar biyar guda huɗu, sai ya ce mutu da Allah ka yi haƙuri, ga wannan ka ɗan ƙara mai. Na ce ba komai, ba komai. Sai na zo sojojin nan suka buɗe mun ƙofa, shine sai na fito na tafi ta. Wallahi ka ji ainihin abin da yake ya faru a wannan ranar gaskiya.
To masu kallo, kuna ji, in kun ji abin da ya faru daga bakin Malam Umar Small Fire. Kuma abin da zai baka sha'awa, wannan Malam Umar ya fito daga gundumar Zaria ne. Gundumar Zaria na cikin gundumomin da suka ba shugaba Muhammadu Buhari ƙuri'u masu tarin yawa. Kusan za mu iya cewa ita ce daga ƙaramar hukumar Zaria, za mu iya cewa ita ce ƙaramar hukuma da tafi kowace ƙaramar hukuma ba da ƙuri'u a zaɓen 2015 zuwa 2019. Kuma daɗin daɗa fito daga gundumar Tudun Wada. Tudun Wada kuma ita ce gundumar ita ma da tafi kowace gunduma ba da ƙuri'u ga shugaba Muhammadu Buhari tun daga 2015 har zuwa 19. Yanzu dai wannan bawan Allah ya kamata a ce shugaba Muhammadu Buhari ya neme shi, ya ƙara mai godiya, an saka mai da alheri, tun da yanzu dama ta zo da shi ma ya kamata a taimake shi, a ce wannan aiki da yake kai shi ma a ce an canza mai wata sana'a, zai ji daɗi, saboda don an rama alheri da alheri abu ne mai kyau. Assalamu alaikum.